Cikin al'ummarsa wanda Allah ya keɓance su a ƙarƙashin al'ulama warathatul anbiya, malamai magada annabawa ne. To malaman al'umman manzan Allah magadan manzan Allah ne, suna nan da wannan albarka. Waliyansu, shahidansu, siddiƙansu, wallahi suna nan da wannan albarka. In dai ka nemi albarkar tasu kuma, wallahi sai ka same ta. Buri ka fi Kano madal ana'i muke gaya maka. Kaga da Shehu Islami ce ai buri ka fi Kano ya ce madal ana'i. Ai albarkar tana nan, sai dai wanda shi idan shi in ba dan albarka ba ne ba zai ga albarkar ba, domin shi mai girma shi ke ganin inda girma yake. Wanda ba shi da albarka ba a nuna masa akwai albarka a wurin masu albarka ba, to tunda shi ba shi da albarka, to ba zai ga albarka ba kawai. Amma mu da muka yadda akwai albarka kuma akwai masu albarka, kullum albarkar muke gani. Allah ya ƙara mana albarka.
Amin.
Saboda haka ya ce wallahi da garin ƙasa in ya je sai garin ƙasa, wallahi sai ya ci riba. Muna tawassuli, Allah kai albarka cikin lamarin mu, cikin komai. Mubaraka rabbul arshi fi kulli malana. Ai shawul islam ya mana irin wannan addu'a ko? Wa baraka rabbul arshi fi kulli malana min ahlin wa auladin wa kulli alladhi wasal. Allah ya albarka cikin duk abin da yake gare mu. Mu kam wallahi muna ganin albarka. Akwai hadisi wanda Abu Nu'aym ya fitar da shi ta wani ɓangare ne akan wannan sahabi Urwatul Bariki. Ta wani ɓangare shi abin da ya ce shine ce akhar anhu da gare shi, qala, abin da ya faɗa, qala lin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ne ya ce da ni, ji shi wannan kaga shi ke gaya ma maganar, annabi ne ya ce da ni, barakallahu laka fi safaqati yaminika, Allah ya ma albarka cikin kulle-kullen cinikayyarka. Duk abin da zaka kukkulla na cinikayya, Allah ya maka albarka. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, Allah ya yi albarka a gare ka cikin kulla cinikayyar da kai da hannunka. Ya Rasulullahi, muna tawassuli da wannan kalma taka. Ya Rasulullahi, mun dan fare da wannan kalma taka. Ya Rasulullah, muna tawassuli da ita. Allah ya albarka cikin yan zawiyata. A ƙwarai da gaske, Allah ya albarka cikin yan zawiyata, cikin yan makarantata, cikin masu taimakon cikin lamarin nan namu. Allah ya albarka cikin cinikayya wanda duk suke tare da mu, komai nisan su. Na ce zawiyata na matakin farko wanda ake gaba da gaba da su, mataki na gaba wanda yake jin mu kuma iya da a cikin zawiyar yake a duk inda yake. Allah, mun yi tawassuli da wannan addu'a ta annabi, Allah ya mana albarka. Wallahi nan gurin addu'a ce, domin ita irin waɗannan kalmomi a lokacin da ake maimaita su, maimaituwa al'amarin yake. Shi duk abin da aka yi a lokaci kaza, in aka zo lokaci kaza ko aka zo kan wannan abin, to wannan abin maimaituwa yake. Amma fa ga masu ido da kwalli, bari mai musu ɗan ƙaramin misali. Yanzu idan Ramadana ya sauka, Ramadanan bara da ya wuce, a shekara aka saukar da Ƙur'ani? Ta nake a zamanin annabi aka saukar da Ƙur'ani, sharu Ramadana alladhi unzila fihi alquran. To me yasa idan Ramadanan ya zo abubuwan suke maimaituwa? Ai munasaba ce. Duk Ramadanan ya zo sai abin ya maimaitu, ya maimaitu. Da Ramadana ya zo, daga 1 ga wata za ka ana waca waca ibada da hidima da sadaka da wane ne. Ai maimaituwa ce. To irin waɗannan nasoshi, ga wanda Allah ya azurta shi da ganin me yake wakana, maimaituwa suke. Shi yasa ko ga Aminu ya dan fare ke taimako addu'a ta dalilin haka, kuma muna ganin albarkar addu'ar. Allah ya ƙara mana alheri da albarka. Ya ce Allah ya albarka cikin cinikayyarka. Wallahi Urwatul Bariki ya ce fa kuntu aqumu bil Kunasa. Akwai wani guri da ake kira Kunasa, kasuwa ce a Madina, wata kasuwa ce a Madina. Ya ce idan na tsaya a nan kawai addu'ar annabi nake jira, dan ni kawai na san a cikin ta nake. Ya ce dan Allah idan na tsaya a nan ina sai da kayana, fama arju, wallahi lokacin tashi da kasuwa ba zai yiwu ba a ce na dawo ila ahli, ga iyalina, hatta arbiha 40,000, sai na samu ribar 40,000, sai na samu ribar 40,000. Kuma a gefen kasuwa nake tsayawa. Wallahi ba za a tashi daga kasuwa ba sai na samu ribar 40,000. Wannan 40,000 ɗin ni ban ga lissafin cewa zinari yake nufi ko azurfa ba. Zinari ne ko dirhami? 40,000 babu fasarar menene. To bari mu ɗau mafi ƙarancin lissafi. Idan dirhami yake samu 40,000 na wannan zamanin, saboda kuɗi ne mai daraja, Fata ana jina da kyau. Idan ribar dirhami, wannan sahabi Urwatul Bariki yake maganar sai ya samu 40,000 kullum. To wannan kuɗin a yanzu a naira Najeriya a wannan shekara ta 1443 ta hijiriya, a wannan shekara ta 2021 ta miladiya, idan dirhami kurin yake samu, babban mu ce zinari ba, ɗan ƙaramin lissafin na ɗaukar muku don ku gane na dirhami, to kuɗinsa naira miliyan 564 ne da 65, naira miliyan 565 shine ƙaramin lissafin idan dirhami yake magana, idan yana magana ne a dirhami. Addu'ar Sayyidina Rasulullahi ce, ya Rasulullahi, muna kamun kafa wallahi, yan zawiya ta, ya Rasulullahi, kasuwancinsu da nemansu da komai nasu, ya Rasulullahi, na sa su a ciki. Yo, ka yi wasa ni in kuka yi arzikin ba shi kenan ba. Allah da gaske nake. Allah wallahi ya daga ta malam, ko yana muka tsaya ba mun ci riba ba maulidin bana. Me mutane suke gigicewa a kai ne? Kuɗin fa suke bautawa, sun bar Allah, sun bar annabin, sun bar shiriya, kowace barna sa yayi akan dukiya. To ga gurin da zaka zo kai addu'a Allah ya ruwa ma asiri, addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. In Allah ya kawo wannan din, ita kanta harkar makarantar da zawiyar da harkar karatun na addinin da na zamanin canjawa za su. To kaji wannan fa shine ƙaramin lissafin in dirhami ne miliyan 565 a rana ɗaya, kuɗi irin na wancan lokaci in a dirhami ne, ban face ma zinari ba. To idan a zinari ne fa, idan a zinari ne kuɗin sun doshi biliyan 5. In a zinari ne biliyan 5 ne da wajen miliyan 650 da wasu motsi, ƙyale ma motsin. Addu'ar sai na Rasulullah ke gaya maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ba mu albarkar Annabi Muhammad.
Amin.
Wannan fa akwai gaba da nan. Annabi yadda da kai ko baka da kokobo shine gaba da nan. Kai dan uwa, annabi yadda da.